Ga masallaci ya karanta Suratul Fatiha. Wannan sura, Suratul Fatiha, sura ce mai girman gaske, sura ce wacce take kunshe da ma'anoni masu tarin yawa, sura ce wacce take da daraja da falala ba ƙanƙanuwa ba. Tana da sunaye da dama, daga cikin sunayenta akwai Al-Fatiha, saboda ita ce aka buɗe littafin Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muke gani a cikin mushaf. Sannan yana daga cikin sunayenta Al-Ummul Kitab, saboda ta ƙunshi duka ma'anoni ko kuma wasu batutuwa da Alƙur'ani ya zo da su, to ta ƙunshe su, ta yi ishara zuwa gare su. Hakanan wannan sura ana kiranta da As-Sab'ul Mathani, wato ayoyinta, saboda ayoyinta bakwai ne, sannan kuma ana maimaita karatunta a kowace sura, a kowace raka'a. To kasancewar wannan sura sura ce mai falalar gaske, kuma yana daga cikin abin da wannan sura ta keɓanta da shi, tana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam da saukar masa da wannan sura daga sauran annabawa duka. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud cewa ta rana mala'ika Jibril yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗaga kansa sama, sai ya ce: "Hadha babun qad futiha babun min abwabi sama lam yuftah min qabl al-yawm." An buɗe wata ƙofa ta sama, wannan ƙofa tun da ake ba a taɓa buɗe ta ba. Sannan kuma ga mala'ika nan ya sauko ƙasa, mala'ikan da tun da yake bai taɓa saukowa ƙasa ba. Wannan mala'ikan ya zo yake cewa: "Abshir bi nuraini," yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Abshir bi nuraini qad utitahuma lam yu'ta nabiyyun qablaka qat." Kayi albishir ko kayi farin ciki da wasu haske guda biyu da aka baka su, ba wani annabi da aka taɓa ba waɗannan haske guda biyu. Ita ce Suratul Fatiha wa khawatim Suratul Baqara, wato Suratul Fatiha da kuma ƙarshen Suratul Baqara. Babu wani wanda zai karanta harafi ɗaya daga cikin wannan sura face an bashi abin da ya nema a cikin wannan karatu. To wannan yana nuna muka cewa ita wannan sura ta Fatiha sura ce da aka keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita, kuma da abin da aka ce an bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam na Alƙur'ani, to babu shakka al'ummarsa tana tare da shi a cikin wannan abu. To su ma za su yi tarayya da shi cikin wannan falala, cikin wannan ni'ima da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi. Wannan sura ta Fatiha sura ce wacce wasu malamai suna ce mata Ashifa, wato saboda abin da ta ƙunsa na warkarwa, waraka ce ga cututtukan zuciya, waraka ce ga cutar riya, cutar shirka, cutar munafici, cutar hassada, duk wata cuta da takan iya ta damu zuciya ko ta kashe zuciya, wannan sura tana warkar da ita. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗar cewa: "Iyyaka na'budu shifa'un ko ilajun min ar-riya, wa iyyaka nasta'in ilajun min al-kibriya." Wato iyyaka na'budu waraka ne ko magani ne na riya, sannan wa iyyaka nasta'in ko maganin girman kai da nuna isa. Wato mutumin duk da zai bauta wa Allah shi kadai ba tare da ya bauta ma wani tare da shi ba, kaga ya tsarkake zuciyarsa daga riya, ya tsarkake zuciyar shi daga duk wani abu da ya danganci riya, kamar yi dan a gani. Haka nan wanda zai dogara ga Allah subhanahu wata'ala, ya nemi taimakonsa, ya kaskantar da kai gaban Allah subhanahu wata'ala, ya ji tsananin buƙatuwa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan zai cire masa girman kai, domin zai tabbatar da shi bawa ne kuma babu wani abin da zai iya yi wa kanshi ba tare da taimakon Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka ya ce mata ilajun minal kibriya, wato warkarwa ce daga girman kai. Wannan sura, kamar yadda zamu maka kula, zamu ga sura ce wata ƙunshi wato abin da ya shafi kashe-kashen tauhidi guda uku: tauhidin rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. Ta ƙunshi tauhidin rububiyya, wato tabbatarwa da Allah subhanahu wataala ayyukansa da jingina masa ayyukansa shi kadai, da kadaita shi wajen Waɗannan ayyukan nashi, cewa shi kaɗai ne mahalicci, shi kaɗai ne mai bayarwa, mai hanawa, mai azartawa, shi ne mai saukar da cuta, shi ne mai yaye ta, shi ne mai ɗaukakawa, shi ne mai ƙasƙantawa, shi ne ba da mulki, shi ne mai ƙwacewa. Duk wani aiki wanda shi kaɗai yake yi to nashi ne. Wanda ita shi ne tauhidin rububiyya. Tun daga farkon surar za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ta da alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya da kirari su tabbata ga ubangijin halittu. Ubangijin halittu ma'ana shine mahaliccinsu, shine mai mulkin su, su bayansa ne, shine mai azurta su, mai ba su lafiya, mai tafiyar da al'amuran su gaba ɗaya. Wannan ita ce ma'anar rububiyya. Sannan ce ar-rahmanir rahim, mai rahama mai jin kai. Wannan akwai tabbatarwa da Allah subhanahu wataala sunayensa mafiya tsarki, mafiya tsarki, mafiya kyau, mafiya kamala. Daga cikinsu akwai ar-rahman, akwai ar-rahim. Farko sunan Allah wanda shine lafzul jalala, wanda ya fara zuwa a ayar farko, wanda sauran sunaye kuma duka suna komawa ne ga shi wannan lafzul jalala, domin akan sifanta Allah da sunansa da waɗannan sifofi da suka zo baya. To kaga wannan shine ake ce tauhidul asma'i was sifat, ma'ana a kadaita Allah subhanahu wataala da sifofinsa mafiya kyau, a danganta masa sifofinsa, kada a danganta wa kowa wannan sifa wadda take Allah ya keɓanta da ita. Kada a kira wani ar-rahman ko a kira wani ar-rahim da irin wannan kamala sai Allah subhanahu wataala. Sannan kuma yace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan kuma kaga tauhidul uluhiyya kenan, tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala bauta shi kadai, wato shi kadai ne ya cancanci a bauta masa. Duk wani aikin da sunan shi ibada, duk wani aikin da zaka kira shi ibada, ba a yi ma wani sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Saboda haka kaga a cikin ayoyinta na farko ta ƙunshi duka waɗannan nau'uka na tauhidi gaba ɗaya: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya da kuma tauhidul asma'i was sifat, waɗanda kuma akan su ne duka wani nau'i na tauhidi yake zagayawa. Duk wani abu na tauhidi to yana komawa zuwa ga waɗannan abubuwa guda uku. Bawa ya tabbatar da cewa Allah shine mahalicci, kuma duk sifofi na ayyukansa za a danganta masa da shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani a cikinsu ba. Sannan bawa ya yarda da cewa Allah yana da sunaye da sifofi mafiya ɗaukaka, mafiya tsarkaka, mafiya kamala, shi ar-Rahmanir Rahim. Sannan bawa ya yarda cewa Allah kaɗai ake bautawa, babu wani wanda ya cancanci bauta sai shi, ko a sama ko a ƙasa, cikin mala'iku ko cikin annabawa ko cikin salihai ko sauran halittu da ake gani manya da ƙanana a sama ko a ƙasa, babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah shi kaɗai. Wannan shi ne tauhidul uluhiyya. Saboda in aka ce tauhidi ya kasu gida uku, to baya wuce daman waɗannan abubuwa uku. Kowane ne ma zai magana tauhidi ba zai wuce yayi magana akan waɗannan abubuwa guda uku ba, ko dai yayi magana akan rububiyar Allah, ko yayi magana akan sunayen Allah da sifofinsa, ko yayi magana akan tsarkake Allah da bauta, kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. Babu wani abu koma bayan wannan. Duk wani abu da za a yi magana a kansa na tauhidi to yana komawa ne zuwa ga waɗannan abubuwa guda uku. A yi maganar ranar lahira, ranar lahira na maganar ayyukan da Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi da hisabi da zai tsakanin da bayansa, da sakamako da zai yi wa waɗanda suka tsaye da tauhidi, ko kuma sakamako da waɗanda suka keta alfarmar tauhidi. Saboda haka dai abubuwan duk da suka zo a cikin surar suna cike waɗannan abubuwa guda uku. Za mu ga cewa surar ta ƙunshi ishara zuwa ga sharuɗɗan karɓar ayyuka duka. Ayyuka Allah subhanahu wataala baya karɓar su sai su cika sharuɗɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine ya zanto an yi abin dan Allah, ba a yi shi dan wani Allah ba, ba a haɗa Allah da wani cikin aikata wannan abin ba. Duk wata ibada da aka haɗa Allah da wani a cikinta, Allah baya karɓar wannan ibadar, sai dai wacce aka yi ta aka tsarkake shi kaɗai a cikin yinta. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Balillaha fa'bud. Allah ce Allah kaɗai za ka bauta masa. Haka nan ya ce ba a umarce su ba sai dan su bauta wa Allah shi kaɗai, suna masu tsarkake addini gare shi. Bal lillahi ad-dinul khalis, addini tsarkakakke tatacce na Allah ne subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala Ya yi umarni da ikhlasi a ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani. To za mu ga wannan sura ta yi ishara zuwa ga ikhlasi, wanda sharaɗi daga cikin sharaɗin karɓar ayyuka shine faɗar Allah subhanahu wataala iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke bautawa. Aka gabatar da iyyaka shine al-maf'ul akan fi'il wa fa'il, akan abin nan amil ɗinsa, don a nuna cewa babu wani wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kaɗai. Wannan shine abin da ake kira ikhlasi. Sannan kuma surar ta yi ishara zuwa ga sharaɗin karɓar aiki na biyu, wanda shine dacewa da tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko dacewa da shari'a. Shine a faɗar Allah subhanahu wataala ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Tafarki madaidaici shine tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kansa shi da sahabbansa, koyarwarsa da ya yi a lokacin da yake karantar da al'umma addini, abinda ya koyar da su ya nuna musu cewa wannan shine addini, to wannan shine as-siratul mustaqim. Allah na cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta, kada ku bi wasu hanyoyi sai su raba ku da hanyarsa. Hakanan Annabi Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kace qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa ma ana subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Qul kace hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata, ad'u ila Allah ala basira, ina kira zuwa ga Allah bisa hujja, ana wa man ittaba'ani, ni da waɗanda suka bi ni, fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, bana tare da masu shirka. To kaga anan Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa a duk duniya cewa hanyarsa guda ɗaya ce, hadhihi sabili, ita ce hanyar Allah guda ɗaya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare ta. To bin wannan hanyar da tsayawa a kanta da kwatanta abin da ta zo da shi, wannan shi ake kira al-mutaba'a, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa a cikin koyarwarsa, wanda sai da ta hanyar wannan ne aiki yake zama karɓaɓɓe bayan ikhlasi. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud na cikin Musnad Imam Ahmad da sauransu, yake cewa khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan mustaqiman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wani zane wanda yake a miƙe totar, yake cewa hadha sabilullah, wannan hanyar Allah ce, wannan ita ce hanyar Allah. Thumma khatta khututan an yasarihi wa an yaminihi, sannan yayi wasu zanennuka, yayi wasu wani layi layi a daman wannan zane guda ɗaya, layi guda ɗaya, da kuma wasu layi wasu a hagunsa. Sai ce to wannan kuma hanyoyin babu wata hanya face a kanta akwai shaiɗan, wani shaiɗani yana kiran mutane zuwa gabin wannan hanyar. Sannan sai Annabi ya karanta wannan ayar wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Wannan ita ce hanya ta guda ɗaya miƙaƙƙiya, ku bi ta, kada ku bi wasu hanyoyi sai su raba ku da hanyarsa. Saboda haka hanyar Allah subhanahu wata'ala ce hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Don haka babu wani aiki da yake zamo karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wata'ala sai ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu, wato ya kasance an yi shi don Allah kuma sannan ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk aikin da aka yi shi don Allah amma kuma ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wani aiki ba zai zamo karɓaɓɓe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wanda duk ya kirkiri wani abu cikin al'amarin mu wannan, wato addini, ma laysa minhu, wanda baya ciki, fa huwa rad, to an mayar masa da kayansa. A wata ruwayar a Muslim yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda duk yayi wani aiki ba da umarnin mu ba, to an yi watsi da aikinsa. Saboda haka babu wani aiki da zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wata'ala sai ya haɗa waɗannan sharuɗa guda biyu, wanda su ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kace ni kawai mutum ne kamar ku da ake yi masa wahayi.
Cewa babu wani abin bauta da gaskiya, abin bautar ku da gaskiya guda ɗaya ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih, dan haka duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, wato haɗuwarsa da ubangijinsa ta yi kyau, falyamal amalan salihan, to yake kyakkyawan aiki, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kai ya haɗa wani tare da bautar ubangijinsa. Yayi kyakkyawan aiki, ma'anarsa shine yayi aikin da ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'amalu salih shine aikin da shari'a ta zo da shi, ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummarsa, wannan shine al'amalu salih. Wannan kaga shine sharadi na ɗaya daga cikin sharuɗa guda biyu na karɓar ayyuka, shine al-mutaba'a ko tajridul mutaba'a. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa wani tare da bautar ubangijinsa, wannan shine ikhlasi, shine yi dan Allah, kada mutum yayi abin da yake bautar Allah ne amma yana hararo wani abu ba Allah ba. To kaga wannan sura ta ƙunshi waɗannan sharuɗa guda biyu wanda sai akan su ne ayyuka suke ginuwa. To za mu ga cewa kenan surar ta haka ta ƙunshi abubuwa, ta ƙunshi tauhidi, ta ƙunshi ishara zuwa ga tauhidi da nau'ukansa gaba ɗaya guda uku, ta kuma ƙunshi ishara zuwa ga ibadat, abubuwan da suka zanganci bautar Allah da kuma sharaɗin yadda ibada za ta zama karɓaɓɓiya. Sannan kuma ta yi ishara zuwa ga waɗanda suka fanɗare waɗannan abubuwa, ko dai ta hanyar ta ɓangaren ikhlasi ko kuma ta ɓangaren mutaba'a. Ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima su ne annabawan Allah da salihan bayi da waɗanda suka bi tafarkin su. Allah yana cewa wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ke cewa wanda duk ya bi Allah da manzo, to wanda yana tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah ce madalla da wannan tawaga. Wannan tawaga ita ce tawagar masu tafiya akan as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici. Su ne waɗanda suka daidaita aikinsu akan bin tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wata'ala cikin dukkan wani nau'i na tauhidi. Su ne waɗanda suka daidaita aikinsu wajen yin ibada a bisa koyarwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, kuma suka yi ta don Allah ba tare da hararo wani kaso ko wani nasibi daga wani ba. Waɗannan su ne allazina an'ama Allahu alaihim, wanda duk yake tafiya tare da wannan tawaga, babu shakka yayi sa'ar samun tawaga, yayi dacen samun tawaga wadda za ta kai shi zuwa ga abin da zai faranta masa rai a rayuwarsa ta har abada. Kuma duk wanda yake cikin wannan tawaga, to kada ya ji kadaici ko ya ji kewa, ko da shi kadai yake rayuwa a inda yake rayuwa, ko da duka waɗanda suke kewaye da shi sun saba masa, matuƙar dai yana kan wannan tafarki, to ya sani yana tare da wata tawaga wacce ba a samun kewa dan ana ba a samun kewa idan ana tare da ita. Saboda haka hanyar su ita ce hanyar da take kaiwa zuwa ga abin da ake so a samu, shine a gidan aljanna. Ita ce take kaiwa kuma zuwa ga kuɓuta da tsira daga abin da ake so a kuɓuta daga gare shi, shine wutar jahannama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Allah ce duk wanda aka kautar da shi daga wuta aka kuma shigar da shi aljanna, to wannan ya samu babban rabo. Saboda haka akwai ishara zuwa ga dukkan bayin Allah da suka gabata da waɗanda ma za su zo nan gaba, waɗanda suka yi tafiya akan hanyar Allah, kuma duk wanda yake tafiya akan wannan hanyar to yana tare da su. Sannan ya ce ghairul maghdubi alaihim wala dhallin, ba waɗanda aka yi wa fushi ba, ba ko batattu ba, ba waɗanda aka yi wa fushi ba. Wanda aka yi wa fushi su ne waɗanda Allah ya ba su ilimi ya sanar da su, amma suka take sanin, suka take ilimin, suka bi san zuciyarsu, suka yi abin da suka ga dama, suka ɓace, suka ɓatar. Allah yana cewa ya ahlul kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Ya ku ahlul kitabi, la taghlu fi dinikum, kada ku wuce iyaka cikin addininku, wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kada ku bi soye-soyen zukatan wasu mutane da suka ɓace Da tun can baya sun ɓace, kuma sun ɓatar da yawa daga cikin mutane, sun ɓace kan hanyar Allah, waɗanda su ne Nasara. Saboda haka a Yahudawa Allah subhanahu wataala ya ba su ilimi, amma suka take ilimin, suka yi abin da ransu yake so. Allah subhanahu wataala ya ce sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam sarai kamar da suka san 'ya'yan cikinsu. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah ya ce sun san shi sarai kamar da suka san 'ya'yan cikinsu, amma wata ƙungiya ko wani ɓangare daga cikin suna ɓoye gaskiya alhalin suna sani. Saboda sun san abin da suke yi ɗin nan ba daidai suke ba, sun san hanyar da suke bi ba mai kyau ba ce, amma sun zaɓi su bi ta saboda hassada, saboda ya za a yi aiko da wani annabi ba a cikinsu ba, ba a cikin Banu Isra'ila ba, ba a cikin Yahudu ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yi fushi da su, fa ba'u bi ghadabin min Allah, fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. Allah ce suka koma da wani fushi akan wani fushi. Sun kasance kafin aiko annabi sallallahu alaihi wasallama suna neman nasarar Allah da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama. Kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi ala alkafirin. Bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walil kafirin azabun muhin. Allah subhanahu wata'ala ya ce sun kasance kafin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallama suna gaya wa kafirai idan faɗa ya haɗa su cewa za a aiko da wani annabi cikin annabawan Allah, za mu haɗa kai da shi, mu yi imani da shi, mu yaƙe ku, mu karya ku. To lokacin da Allah ya aiko annabi suka ga ba daga cikin su ya fito ba, ya fito daga cikin abokan faɗan su Larabawa, sai suka kafirce musu saboda kawai tsabar zalunci da tsabar hassada. Allah ya ce sai suka koma da wani fushi akan wani fushi. Can baya daman sun yi abubuwa da yawa da suka fusata Allah da shi, kuma yanzu gashi sun ƙara yin wani abin da fushin Allah ya ƙara tabbata a kansu. Saboda haka waɗannan ba ilimi suka rasa ba na sanin gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a'a, kawai bin san zuciya ne kawai. Sai kuma kaga wannan su sun kamu da cutar fasadul irada, fasadul qasd, wato sun kamu da cutar mummunar manufa, mummunan ƙuduri, mummunar zuciya, zuciyarsu ta lalace. Sai kuma ya ce wala na ba batattu ba. Batattu su ne waɗanda suke yin addini da ka ba tare da ilimi ba, ba tare da sun karanta ba, ba tare da sun ga wata hujja ba. Kawai sun tashi sun ga ana yi, ko kuwa a'a sun ga wasu manyan su suna yi, su ma suke bin su ido rufe, amma ba hujja ce suka gani gamsasshiya ta cewa su yi wannan abu ba. Wanda wannan ita ce ɗabi'ar Nasara, waɗanda suke bautawa Allah bisa abin da suka ga manya-manyan malamansu wanda suka bar hanyar Allah suna yi. Allah yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sai riƙi ahbarahum malamansu wa ruhbanahum da masu bautar cikinsu arbaban iyayen giji ba Allah ba. Har wani daga cikinsu yake cewa ya Rasulullah, bayan ya musulunta shine Adi ibn Hatim, yake cewa ya Rasulullah, ba mu kasance muna bauta musu ba, wato ba ma yin sujjada a gabansu ko mu yi wani abu na bauta a gabansu. Nabi ya ce a'a, ba suna halatta muku haram ku yadda ba, kuma suna haramta muku halal ku yadda ba. Ya ce eh, to wannan ita ce bauta musu din. Saboda haka suna bin shugabanninsu da manyansu ido rufe akan abin da suka tashi suka ga ana yi ba tare da hujja ba. Waɗannan su ne addalluna, su ne ɓatattu. To kaga su sun samu ɓacewa ne ba wai ta fuskar mummunar aniya ba, a ta fuskar mummunan aiki. Don haka mutum ba zai samu kuɓuta ba sai ya samu wato kuɓuta daga mummunan nufi, mummunan aniya kamar yadda Yahudawa suke da ita, kuma ya samu kuɓuta daga mummunan aiki irin na Nasara. Su waɗancan ta fuskar ƙudurinsu ne, zuciyarsu ce ta lalace, ya zanto suna ganin gaskiya sun take ta. Su ko waɗannan ba su san gaskiyar ba ne, kawai aikin nasu ne yake suke ta yin shi a cikin duhu, a cikin jahilci. To musulmi yana neman Allah subhanahu wata'ala ya ɗora shi akan hanya madaidaiciya, hanyar annabawa, hanyar da take ɗauke da kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala, hanyar da take cike da bin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan aiki a cikin aikinsa da ikhlasi cikin aikinsa, ya kuma kawar da shi bin hanyar waɗanda suka ɓace tare da cewa Allah ya ba su ilimi ko suka ɓace saboda jahilci. Allah ka samu dace.
To amin summa amin, malam Allah ya saka da alkhairi. To dai mace farko a yau ta zo daga wadda take cewa malam, wata ce ta yi aure, a bayan tana da auren kuma sai mijin nata ya kasance baya iya ɗaukar ɗawainiyar ta yau da gobe, alhalin kuma yana da dama. Sai take yin waya da wani saurayinta na baya har suna soyayya, amma shi saurayin nata bai san cewar tana da aure ba. Daga baya sai auren nata ya mutu, kuma sai suka ci gaba da soyayyar da wannan saurayin. Shi ne take tambayar malam, ya halatta ta auri wannan saurayin a yanzu?
To maganar cewa ya halatta ta aure shi, shi saurayin, shi ya kamata ce ya halatta ya aure ta, saboda ai ita ce mai laifin a nan, tunda ta ce shi bai sani ba, shi bai san cewa ba tana da aure ba, ya ta cewa tana nan a budurwarta ba ta yi aure ba, ashe ta yi aure tana cin amanar mijinta. Ba a gyara kuskure da kuskure, ba a gyaran kuskure da kuskure. Idan mutum ya yi kuskure kai kuskure, to wannan kuskuren da kai ba zai mai da abin ya zama daidai ba. Idan ya zanto shi baya ɗaukan ɗawainiyar cinta da shanta da buƙatunta na yau da gobe wanda yake suke na larura, to kamata ya ta koka ma waɗanda suke da alhakin su nema mata haƙƙinta a gunsa, ko kuma in zaman ba zai yiwu ba shikenan ya sallame ta. Don yana daga cikin abin da alƙali yakan yi saki a kansa shine idan ya zanto miji ba zai iya riƙe matarsa ba ta fuskar ci da sha, alƙali yana iya cewa ya sauwaƙe mata. Saboda haka tana da haƙƙin ta nemi haƙƙin rabuwa da shi idan ta san cewa in ya tabbata cewa baya iya riƙe ta. Amma ta ci gaba da zama a tare da shi kuma tana hulɗa da wani can har tana karɓar kuɗaɗensa alhali tana mata aure, wannan ba mata arziki ba ce. Kuma shi ma in ya fahimci haka to bai dace ya nemi irin wannan mata ya aura ba. Ana son mutum zai aura ya auri zatiddin, mace mai addini, mace mai kame kai, mace wadda ta san ya kamata, ta san abin da ya dace ta yi na ta kiyaye haƙƙin mijinta. Salihatu qanitatun hafizatun lil ghaib. Ma wadda take ballagaza ko take marar addini, marar kama kai, wannan bai dace mutum da gangan yana sane aure ta ba. Saboda haka yanzu ba wai ita ce za ta take ya kamata ta ce ya halatta ta aure shi ba, shi ya kamata ta tambaya ya halatta ya aure ta. Saboda irin wannan katobara abin da ta yi mijinta wancan, shi ma in ta kama za ta iya masa tunda ya zama halinta ne. Saboda haka irin waɗannan matan wanda suka ci amanar mazajensu na baya, baya dacewa mutum yana sani ya aure su, sai dai wani tsautsayi bai sani ba, wannan kuma wani abu ne daban. Ko kuma sun yi wani tuba na saubatan nasuha, tuban da ya bayyana a cikin ayyukansu da ɗabi'unsu da halayensu, to shikenan mutumin in ya tuba, shikenan tuba tana kankare abubuwan da aka yi a baya na laifuka.
Sai mai wannan saƙon shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin wanda ya bayyana wa matar da take cikin idda yana son ya aure ta, kuma idda ce take yi ba ta kaba ba? Ya ce har ma suna waya da junansu. To ya ce ya aikata wannan laifi ne ba tare da ya san hukuncin ba, sai daga baya ya ji cewar abin da ya aikata babu kyau, da haka sai ya rabu da ita, daina kula ta. Shi ke tambayar shin ko zai iya biyan wani abu ne ko azumi zai yi saboda ƙetare iyakar Allah da ya yi ta wannan abu da ya aikata, kuma ya halatta ya aure ta idan ta gama iddar?
A baya halatta mutum ya nemi matar da take cikin idda ya gaya mata yana son ta da aure. An yadda mutum ya wani shagube mai jirwaye da kamar wanka, amma ba ya fito ƙarar ya nuna cewa yana son ta da aure ba. La junaha alaikum fi ma aradtum bihi min khidbati an-nisa'i aw aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Saboda Allah ya hana mutum ya fito ƙarar ya ce yana son mace da aure har a shiga soyayya, har a shiga baya da kyaututtuka da sauran irin abubuwa irin wannan. Don haka ta faru an yi zunubi, in yana sane ya yi haka ya saba wa Allah, ita ma in tana sane ta in ta san abin ta yadda ta yi haka ta saba Allah. Idan akwai jahilci, rashin sani yasa aka yi haka, to Allah subhanahu wataala yakan yafe wa mutum abin da ya bai sani ba, amma da zarar ya sani to kuma sai ya yanke daga wannan abun. Aure ba zai haramta tsakaninsu ba don sun yi wannan, ko da ma suna sani, Sai dai a ce su tuba daga abin da suka yi na laifi, amma ba za a haramta min yin aure tsakaninsu ba. Na ba a ɗaura aure ba, ba su yi da an ɗaura aure an tare ne aka gano cewa a cikin idda ya neme ta, to shine wannan wasu daga cikin malamai ko jumhur daga cikin malamai suke cewa a raba su kuma babu aure tsakaninsu. Amma idan har ba aure aka ɗaura a cikin irin wannan yanayi ba, to wannan ba a haramta masa aurenta, sai dai kawai a ce sun yi laifi su tuba zuwa ga Allah. Shi kuma tuba zuwa ga Allah baya buƙatar wani azumi, ko sai ka yi azumi ko sai ka yi yanka, wannan duk ba buƙatar wannan. Akwai abubuwan da ake cewa a yi kafara, to amma tuba ba cewa aka yi wata kafara ba, ba wani abu da mutum zai illa iyaka dai mutum ya zanto ya yi nadama akan abin da ya yi a baya, kuma ya yi tunanin ya ƙudurci ba zai sake yin irinsa ba, ya yi tuba tuba daga zuci.
To sai wannan mai tambayar shi ne yake cewa malam, idan mutum matarsa ta ce dole sai ya sake ta, shi kuma yana son ta, ya ce ba zai sake ta ba, har ta masa barazanar cewar za ta kashe kanta idan har bai sake ta ba, to sai ba takarda amma bai rubuta saki ba a takardar, ya ce ta rubuta saki ɗaya ta saki kanta da kanta, sai kuma ta rubuta ɗin, shi ne ke tambayar ta saku?
Eh, daman shi saki ko dai mutum ya yi saki da kansa, ya ce ya saki matarsa, ko ya wakilta wani ya ce ya sakan masa ita. Zai iya wakilta wani ya ce ka je ka ce wance na sake ta, ko kuma a'a in wance ta yi abu kaza kaza ko bana nan ka sake ta, duk zai yiwu. Sannan kuma zai iya ba ta zaɓi, zai iya ba ta zaɓi ya ce ki zaɓa zama da ni ko saki, duk abin da ta zaɓa ya tabbata. Ce na ba ki zaɓi ko mu zauna ko mu ci gaba da zama da auren nan ko kuma saki, sai ce na zaɓi saki, shikenan ta saku. Ko kuma ya ce da ita amruki biyadiki, al'amarinki yana hannunki, ma'ana gashi nan kamar yadda ya ɗau takardar ne ya danƙa mata, ce al'amarinta gashi a hannunta yake, sai ta ce ta saki kanta, ta saki kanta saki ɗaya, shikenan ta saku. Ƙarshe daman abin nashi ne kuma ya danƙa mata, abin da yake naka ne ka ba mu wani ka ce ya yi tasarrufi da shi, ya halatta duk abin da ya yi tasarrufi da shi ya zartu. Saboda haka ta saku. Abin da ake cewa irin wannan idan a majalisin ya bata ya ce gashi nan ki rubuta ka saki kanki, to in ta yi a majalisin ta tabbata ta saku. In kuma ta bar majalisin har aka wata fasa ba ta yi ba, sai ko bayan wasu 'yan kwanaki ko bayan wata ɗaya sai ta yi, to suka ce bai yi ba, domin kila ya yi haka ne a lokacin don ya ga ya razana ta, kuma da lokacin ya wuce ba ta yi ba a nan wannan zaman, to kuma shi kenan wannan damar ta kuɓuce, sai dai in kuma wata zai bata. Saboda haka in a nan ya yago takarda ce gashi rubuta sakin da kanki, ya rubuta saki, kenan ta saku. Na'am.
Wani ke cewa malam, mutum ne ya zalunci wani sai ya je su yi sabon layin waya ya rubuta masa wasiƙa a matsayin yana neman ya yafe mishi abin da ya masa na zalunci, amma kuma shi wancan da aka tura wasiƙar bai san wane ne yake neman gafarar tasa ba, sai kuma ya rubuto cewa ya yafe masa ɗin duniya da lahira. Shi ne ke tambayar shin wannan yafiyar ta yi?
A'a, ba haka ake yafiya ba. In haka ake yafiya kowa ma sai ya yi laifi ya fake kawai ta abin nan. In har so kake yafe maka, to za ka gaya masa cewa ka yi masa laifi, in kayansa ka ɗauka, da wani lokaci za ka samu ma kayan mutum ya cinye, ya cinye masa kayansa, ya cinye masa kuɗinsa, ya karɓi rance ya cinye ya ƙi biyan shi, ko ya ba shi wani abu ya siyo masa wani abu ya cinye kuɗin ya ƙi siyo masa, ko ya ɗauki wani abinsa ba da izininsa ba ya gudu da shi. Abubuwa ne wanda suke na zalunci. Kuma ya ji cewa ai lahira sai an zo an yi wannan hisabi, duk ƙanƙanta abu da ka cuci wani sai ka biya wannan abu. To sai ya zo ya ce to bara ya sayi sim card ya tura saƙo ko ya rubuta a takarda ya bayar a kai cewa wani bawan Allah ya maka laifi, dan Allah ka yafe masa, ko ya ji sauƙi ko ya haɗu da ubangijinsa, shikenan. Shi kuma ya ga cewa to bawan Allah ya yafe ma bawan Allah, a shashe shi wannan macuci da wataƙila za su gamu ya ce na kawo takarda fa ina neman yafiyar ka akan abin nan kuma ka yafe min, zai ce wallahi bai yadda ba, ai bai san shi ne ba. A ba a neman yafiya a haka. Yafiya ka gaya mutum abin da kai masa yafe maka wannan laifin bi ainihi. Amma irin muna yi wa juna kuskure, Wani mun sani, wani ba mu sani ba, irin mu nemi yafiya ta a dunkule, ce bayan Allah duk abin da na yi muku ku yafe min. Irin wannan abin na kurakure da sukan iya shiga tsakanin mutum da mutum saboda zamantakewa ta yau da kullum, wannan babu komai. Amma wani abu bai ainihi wanda ka cuci mutum kuma ka zo ka bashi abu a dunkule, ka ce ya yafe maka, ya ce na yafe maka, kuma ka tafi kana cewa ai cutar da kai masa a baya wanda wataƙila ma bai san ka yi ta ba, ka ai ka samu yafiya daga wajensa, wannan ba daidai ba ne. Dole sai ka gaya masa mai kai masa, sannan kuma ka nemi yafiyarsa akan haka. In yafe shi kenan.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa assalamu alaikum, yake cewa malam yakan tashi a ƙarshen kowane dare ya yi raka'a, wato sallar raka'a uku zaman tahiya ɗaya. Shi ne ke tambayar shin hakan ya wadatar a matsayin ƙiyamun laili?
Na'am, shi ƙiyamun laili shine sallar dare. Sallar dare akan yi ta a sanya ƙarshe da ta zanto wutiri daga ƙarshe, wato zanto akwai raka'a ɗaya da za a yi wadda ba ta da ‘yar uwa. To akan yi ƙiyamun laili da raka'a ɗaya, akan yi da uku, akan yi da biyar, akan yi da bakwai, tara, 11, 13. Duk ya tabbata a sunna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ko kuma ya yarda a yi haka, yi ta hakan. Ya yarda a sunna cewa man sha'a falyutir bi wahida, man sha'a falyutir bi thalathin, bi khamsin, har zuwa ƙarshe. So idan mutum ya tashi ya raka'a uku a jere ba tare da zaman tahiya ba, wannan ma ya tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sallar wutiri ana iya yin ta a biyu, a yi sallama, a tashi a kawo ɗaya, a yi sallama, abinda muka fi sani da shafa'i da wutiri. Ana iya yin ta ya yi ta guda uku ba tare da ya zauna ba, ba tare da ya zauna ba. Surar da wasu suke cewa kada a yi, amma kamar ina iya tuna cewa ita ma ta zo a sunna cewa a zauna a yi tahiya a tashi ba tare da sallama ba kamar sallar magriba. Cewa wannan hani ya zo cewa kada ku yi sallah wutiri kamar sallar magriba. Amma baya ga wannan duka surorin guda biyu, ko dai a yi biyu a yi sallama a tashi a yi kawo ɗaya a yi sallama, ko kuma a yi su uku ɗin a zarce ba tare da zama a tsakaninsu ba sai na ƙarshe, wannan ya yi.
To sai wannan tambayar take cewa malam, shin karatun Alƙur'ani da alwala wajibi ne ko kuma mustahabbi ne?
Yin alwala lokacin karanta Alƙur'ani mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, abu ne mai kyau da mutum ya yi ya samu kamala, ya samu wani yanayi wanda ladansa zai ƙaru akan wanda bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni akrahu an azkura Allah ala ghairi tahara, ba na son in ambaci Allah ba cikin tsahara ba, ba cikin tsarki ba. Ya faɗi wannan lokacin da ya bawali ya je ya yi taimama, ya ansa sallama. To kaga shi kamala cikin karatun Alkur'ani shine, ko zikiri ma umuman, duk wani zikiri, karatun Qur'ani yana daga cikin zikiri. Duk wani zikiri ma mutum in yayi shi tare da alwala to ya fi kamala, amma ba wajibi ba ne cewa dole sai ya alwala sannan zai ambaci Allah.
To sai nake ta malam, suna tare da wani ne sai yake masa tallar wani abu da ake yi ana samun kuɗi a online, wanda ya ce shi ma yana ciki, kuma ya masa tallar ne kasancewar ya ga auren wancan ɗin ya kusa, dai shi ma ya samu sauƙi wajen yin auren nasa. To bayan ya shiga da wasu watanni sai abin ya lalace, aka gudu da kuɗin mutane har da nasa ma. Ya ce amma kuma ya san wanda suka ba da kuɗin, duba da yadda ya takura masa sai shi ma ya takura wancan ɗin wanda suka ba shi kuɗin tun farko, har ma ya fara biyan sa kuɗi, ya ba shi kusan kaso 20 a cikin kuɗin nasa, wanda shi ba ma a fara biyan sa ba shi da ya kawo shi. Ya ce daga baya sai wancan ɗin shi ma ya gudu, ya zama na baya samun sa. To sai wancan da ya nuna wa ɗin ya zo yake cewa to lallai fa shi sai ya biya shi ragowar kuɗinsa. Shi ne ke tambayar malam, shin haƙƙin biyan kuɗin yana kansa ne ko ko akan wancan da ya riga ya gudu da kuɗaɗen?
To ba zan san ya kuka yi abin ku ba. Wannan bayanin naka duk ba zai iya bani surar yadda abin ya kasance ba, bari in ce kai zaka biya shi ko kuma ba kai zaka biya shi ba. Amma dai abin da muke faɗa kullum shine irin waɗannan hanyoyin samun kuɗin na zamani wanda yawanci kawai bigi bagiro ne, wasu abubuwa ne kawai wanda 'yan damfara suka yi yawa a ciki, kuma mutane san banzan su yayi yawa da ci ma zaune. Sun kawai so yake yana zaune kawai ya sa kuɗi, kawai kuɗi ne ta haihuwa, bai tashi daga nan ya je can ba, kawai ya matsa wayarsa shikenan ai ta bashi kuɗi. To galibi an fi cutar da irin waɗannan. Kuma waɗannan abubuwan na online da ake yi ko na akan yanar gizo-gizo, Wasu kawai su zo su faɗi wasu formuloli a ce in ka bi kaza, in kai kaza, to za ka riƙa samun kuɗi kaza, in ka sa kaza za ka riƙa samun kuɗi kaza. Na farko dai shi a kasuwanci na musulunci ba a cewa ga wani fixed amount wanda za ka haɗa kuɗi da wani ko haɗa kai da wani ku yi harka, kawai kana da wani fixed amount, wani kaso da baya canzawa. A ce ka sa 200,000 za a riƙa baka 40,000 ko 50,000 duk wata, ko ka sa miliyan 1 za a riƙa baka 100,000 duk wata. Kawai ka yadda da haka, a karɓi dubu miliyan ɗinka duk wata, kawai a yi maka alert ɗin 100,000. Baka san me aka samu ba na riba, baka san asarar da aka yi ba, kai dai kawai 100,000 nan kawai ka ji ta. Wannan babu shi a musulunci. Mudaraba da aka ce ana yi, mudaraba kowane ɓangare yakan samu riba in an samu, in da yawa ce ya samu da yawa, in kaɗan ce ya samu kaɗan, in asara ma ta shiga shi ma abin ta shafe shi, sawa'un asara a cikin ribar ko a kuma a cikin uwar kuɗi. Duka wannan tana shafar duka ɓangarorin guda biyu. Wannan ita ce mudaraba ta musulunci. Ana raba abun ne a kan wato percentage, cewa kana da kaza bisa ɗari in an samu kaza, kana da kaza bisa ɗari, ko kana da sulusi, ko kana da sulusaini, ko kana da rubu'i, ko kana da rabi, nisfi. Haka ake tsara abin. Saboda haka duk abin da ya zo daman kun yi rabi rabi kawai shi kenan. In an samu 1,000 ko raba ɗari biyar biyar, in an samu 500 ko raba 250 hamsin. Wato in ya yi yawa ku samu da yawa, in ya yi kaɗan ku samu kaɗan. Wannan ita ce wato shine kasuwanci wanda musulunci ya yarda da shi. Amma ka zauna kawai ka ce ka sa kuɗinka a gu kaza, duk wata za a riƙa ba kaza, na haramun ne. Kuma kana samun kuɗinka ne ta hanyar haramun. Kana samun kuɗinka ne ta hanyar haramun. To kusan irin waɗannan abubuwa da babu Allah a ciki, shi kansa wanda kake da shi baka gan shi ba, baka san shi ba, ku yi magana da shi ba, baka san ina yake ba. Kawai latsa-latsa kake akan wayarka, kawai kana ga wani suna yana fitowa baka san waye shi ba, a ina yake, wataƙila mutum ne ko mutum mutumi ne ko wani robot ne ma kuke chatting da shi baka sani ba. Shikenan ka zo ka sa kuɗi, kwana biyu yana ɗan turo maka kana jin daɗi. Shikenan kwana biyu kwana biyu ya fuskanci ka yarda da shi, kai ma kuma ka yarda cewa a ana samu. In da ka ɗan ba da wani ɓangare na kuɗin ka sai ka ci kai abin nan fa da samu, tunda ban je ko ina ban yi komai ba, kawai na dinga jin alert. Saboda ka inda 50 50 ake samu ka ce ka ninka dan ka samu ɗari ɗari. In ɗari ake baka ce bari ka ƙara ninka dan ka samu 200. To kuma kana ninka shi ma zai saki jiki ya ta san ya ta baka yana maka talala. Sai ka kwashe duk abin da kake da shi ka zuba shi kuma yana baka, ƙarshe ma ka yi kwaɗayin bari ka jawo masa wasu. Duk ku zo ku antaye kuɗin ku sai kun gama abin da shi kenan sai ɗib ku neme shi ku rasa, ka buga ka buga ka buga ya ki fitowa. Na zaman a nan ka gan shi a cikin online, ka gan shi a iska, ka gan shi, to ya ɓace ɓat cikin iska. Saboda ka buga ka buga, in website ne ya rufe website ɗin, ka zo shiga babu hanyar shiga, website ɗin is closed. Saboda ka ƙarshe ka shiga kame kame. To kaga kai a irin nan ban san ta yaya dai kuka haɗu da wancan ba, kuma yaya ka jawo wannan. Kan shin ka jawo shi ne akan cewa ka karɓi kuɗinsa kai kasuwanci, abin da ka samu na riba ka riƙa bashi? A haka ya ɗauka bai san me kake yi ba, bai san can kake zuwa ka watsa kuɗin ba, ya yadda da kai ya ɗauka ya baka, ashe kai kana watsa masa kuɗi ne can cikin wani wuri na babu. To kaga a nan yaudararsa kai, dole ka biya shi. Ko kuma a'a ka yi masa sharhi ga fa yadda abin yake, ka yadda ka sa kuɗinka, ni dai na gamsu, shi ma yadda ya saka, to shikenan abin ya kowa ya cutu, tunda ya san me zai yi, ba wai karɓar kuɗinsa kai ka je ka zuba masa bai san me kai a ina ka zuba masa kuɗinsa ba. Saboda haka ban san ta ina kuka yi ya kuka yi tsarin ba. In yau cewa kai kana harka kasuwanci ya baka kuɗi za a samu alheri, shi ya zaci cewa kasuwa kake zuwa ka sai kaya ka sayar, ashe kai can kake watsa su cikin intanet bai sani ba. Ya ɗauki kuɗi ya baka ka je ka watsa masa cikin abin nan, to za ka biya shi. Dan a nan akwai yaudara a ciki, akwai yaudara a ciki, sai ka biya shi. Shi a nan maghbun ne, wanda aka yaudare shi ne, sai an biya shi. In kuma a'a ka gaya masa a'a ai online ne akwai wani abin nan kaji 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 muna shiga mu cike wasu mu sayi wasu coins ko waye waye waye, ka yadda ya ce ya yadda ya baka ka zuba shi kenan. In aka tashi asara da kai da shi duk kuka yi asara, ba kuma wanda zai ce sai wani ya biya shi. So wannan ce ban san ya kuka yi abin ku ba, ko kuka san ya kuka yi, amma dai wannan shine abin da ya kamata a gaya muku.
Sai wannan tambayar take cewa malam, Gadon ƙananan yara ne aka raba, sai aka ajiye mu kuɗin a banki irin microfinance ɗin nan, sai kuma bankin ya samu karaya na rugujewa. Shi ne ke tambayar malam ya matsayin wanda ya ajiye da kuma magadan zai kasance.
To ban san a dokokin da suke hukunta irin wannan microfinance bank ɗin ba. Ban sani ba, zai wahala a ce dai babu wata doka ta cewa in an samu wani abu na asara za su ɗauki asara ko za su biya asara. Tunda yawanci bankuna a yanzu ba ajiya ce ba, bashi ne. Da yanzu banki ba wai ajiya kake kai masa ba, bashi ne kake bashi. Wanda ka bashi bashi kuma ko asara ta same shi, ba ƙa'idar musulunci sai ya biya ka, sai dai in kai ka ga dama ka yafe masa. Wanda ya karɓi kuɗin ka bashi sai wata asara ta same shi, aka yi masa gobara kuɗin suka ƙone, ko dukiyar da yake juyawa ta lalace, ko ɓarayi suka tare suka ƙwace, to wannan ba shi zai sa kuɗin ka ya tafi ba, kai da ka bashi bashi yana nan a matsayin bashi. Sai dai in kai ka tausaya masa ka ce to tunda ka kula da abin da ya faru ka yafe masa, ko ka yafe masa wani ɓangare daga cikin abin da ka bashi, to shikenan wannan ka kyauta masa. Amma in ba haka ba to dole ya biya ka kuɗin ka, ya nemo abin da zai baka na haƙƙinka. To kusan bankuna duk a haka suke. Shi yasa bankuna dan ka sa kuɗinka a banki, banki ya yi collapse, wannan ba zai sa a ce kuɗinka ya tafi ba kenan, shikenan an kashe banza. A'a, ka'ida wanda suke da haƙƙin bankin dole su biya, nemo kuɗin da su biya duk masu ajiya a cikin bankunan su. Saboda haka ba kai da ka kai kuɗin ajiya kai ne zaka biya ba, shi wannan bankin da ka ajiye kuɗin a ciki shi ne zai dawo, za a cike takardu a je a kai inda ya kamata a kai, inda hukuma ce, inda hukuma ne. Lokaci za ga cewa waɗannan microfinance banks ɗin za ka ga cewa na hukuma ne, hukuma take kafa su. In kuma a'a wasu kamfanoni, wasu bankuna ne suka kafa su ko wasu individuals, to su ne za su ɗauki alhakin biya mutane kuɗaɗensu.
Sai wannan tambayar ita kuma take cewa malam, idan aka zalunci mutum kamar faɗawa hannun 'yan bindiga ko aka yi wa mutum ƙwace, shin zai iya yi wa waɗanda suka yi masa hakan addu'a da Annabi Musa alaihi salam ya yi wa Fir'auna da ya roƙi Allah kada su yi su tuba har sai sun ga azabar Allah?
Kada su tuba har sai sun ga azabar Allah. Annabi Musa bai yi wannan addu'ar ba. Ba wanda ya wa addu'a ya ce kai ya tuba. Da zai masa addu'a kai ya tuba bayan shi ya zo da saƙo kuma aka ce masa wa'azi? Wanda aka ce kai wa'azi ai so ake tuba. Nan Musa ba inda ya ce kai ya tuba. Wataƙila yana ishara zuwa ga addu'ar da ya yi kamar cikin suratu Yunus, rabbana rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. To fassarar da yayi ba haka take ba, ba cewa yayi ka su tuba ba, cewa yi ya Ubangiji ka ba wa innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik. Ka ba wa fir'auna zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, ka ba wa fir'auna da mutanansa kyale-kyale da dukiya ta duniya, da dukiya da kyale-kyale na duniya, ya Ubangiji, wanda ƙarshen abin da suke yi da wani duki shine batarwa. Rabbana tumis ala amwalihim, ya Ubangiji ka shafe dukiyoyinsu, washdud ala qulubihim, ka tsananta musu akan, ka tsananta wa zukatansu, fala yu'minu hatta yarawu al'azab, don ba za su yi imani ba har sai sun ga azaba mai tsanani. Kaga ba cewa kar su yi imani ba, cewa ba za su yi ba, wato ganin yayi ta musu wa'azi ya ce to waɗannan mutane in ba azaba ka suka gani ba za su yi imani ba. Kaga ba cewa kai yayi imani ba sai ya ga azaba mai tsanani. To labari yake baro ba za su yi ba, kamar Annabi Nuhu yake ce rabb in tazarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. Ce in ka bar su za su batar da bayinka, kuma wanda za su haifa nan gaba sai fajiri kafiri. Aka fa cewa yi ba kada a shiryar da su har sai azaba ta same su. So babu inda aka ce kakka yi roƙa mutum shiriya ka roƙa masa azaba.
Kuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ƙarshen shirin a wannan rana. Sai dai kuma za ku iya kuma da naku sakonnin tambayoyin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da Da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.